Halin ƙunci da matsi wanda 'yan sandan da suka yi ritaya ke ciki, musamman a tsarin fansho, na kashewa waɗanda ke cikin aikin karsashi ya kuma sage musu gwiwa. A cewar Babban Sufeton 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun. Ya yi wannan furuci ne yayin wata ganawa da manyan jami'an 'yan sanda da suka haɗa da kwamishinoni a shalkwatar rundunar da ke birnin Abuja. Babban Sufeton ya ce a halin yanzu ana samun shakku da kuma fargabar tsunduma cikin baƙar wahala a tsakanin 'yan sandan da ke bakin aiki da zarar sun yi ritaya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Waɗannan kalamai na zuwa ne kwanaki bayan da tsaffin 'yan sandan Najeriya suka gudanar da zanga-zanga ta neman a sauya tsarin fanshon da suke kai, domin a cewarsu yana mayar da su tamkar bayin da aka yi watsi da su tare da iyalansu. Sai dai da yake bayani, Kayode Egbetokun ya ce ba za su lamunci jefa tsaffin jami'an cikin ƙangin wahala ba, tare da cewa kuɗaɗen da ake biyan su sun yi kaɗan matuƙa. Ya ƙara da cewa tuni suka gabatar da buƙatar a sauya yanayin kuɗaɗen na fansho gaban Majalisun Tarayyar Najeriya. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.